الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke cikin wannan unguwa ta Rijiyar Zaki a cikin wannan jiha ta Kano, a yau 1 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan 4, miladiya 2021. Muna gode wa Allah madaukakin sarki bisa wannan ni'ima da ya yi mana. A dukkanin mu mun riga mun sani, ba na irin wannan lokaci ba a samu gabatar da tafsiri ba saboda yanayin da duniya ta samu kanta a ciki na maganar cutar corona COVID-19, wanda wannan ya sa ba ma yin karatu ba ko tafsiri, a ta sallah sai da ya zamana an mata kaidi, an hana haɗuwa a wasu wuraren. Daga baya ma gaba ɗaya fita daga gida ta zama doka, aka hana fitowa, wanda duk wanda ya tafsiri a bara to za ka tara cewa ya yi shi ne daga gida ko daga inda yake shi kaɗai ba tare da jama'a ba, sai dai a kalla ta hanyar kafafen sadarwa na zamani. To amma a yau Allah madaukakin sarki ya mana ni'ima, gashi wani Ramadan ɗin ya zagayo, mun samu dama da sassauci ta yadda za mu iya haɗuwa mu yi karatu. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce da ya wajaba mu dinga tuna ta muna gode wa Allah. Sannan abu na gaba, shi kansa mutum ya rayu zuwa Ramadan ɗin, ita ma ni'ima ce babba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ramadan zuwa Ramadan kafara ne na abin da ke tsakaninsu, matuƙar mutum ya nisanci manya-manyan zunubi. Wanda ya rayu a Ramadan ɗin da ya wuce, ya yi azumin watan Ramadan, kuma Allah ya raya shi har ya zo wannan Ramadan ɗin, to ana sa ran Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubai. Halartar kurin ka samu wancan Ramadan kuma ka halarci wannan, kuma wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Sannan abu ne da yake dukan mun sani, wasu mun yi Ramadan da su a shekarar da ta wuce, gashi mana Ramadan ya zo amma ba sa nan. Musamman a azumin da ya wuce na bara, mun ga an yi mutuwa da yawa a ɗan tsakanin wannan lokacin. Mutane da yawa sun rasa rayuwarsu, musamman manya masu manyan shekaru. Da haka mu da Allah ya raya mu, ba ƙaramar ni'ima ba ce Allah ya yi mana. Riƙe wannan ni'imar shine mai aiki na ƙwarai. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tuba liman tsala umruhu wa hasuna amaluhu. Madalla da wanda shekararsa ta yi tsawo, shekarunsa suke tsawo, rayuwarsa ta zama mai tsawo, kuma aikin shi ya zama mai kyau. Tsawon rayuwa tare da aiki shine abin da ake so. Don haka mu gode wa Allah kan wannan ni'ima da ya mana. Kada mu manta da abin da muke ciki na kowane azumi yana zuwa da ƙalubalen shi. Al'ummar musulmi a duk duniya a yau suna cikin ƙalubale na wahala da tasko. Idan muka kalli rayuwarmu a ƙasar nan, dukkaninmu muna sane da abin da muke ciki na ƙarancin tsaro, yadda ake yawan kama mutane ana yin garkuwa da su, da yadda ake yawan kashe mutane, da yadda ake yawan jiwa mutane ciwo da salwantar da dukiyar mutane. Abubuwa ne ga sunan da yawa. Waɗannan abubuwa, babban mafita komawa zuwa ga Allah ta hanyar kyautata ayyuka da kuma roƙon Allah maɗaukakin sarki a wuraren amsa addu'a, domin babu abin da ya gagari Allah maɗaukakin sarki.
Mun sani cewa akwai waɗanda suke da'awar cewa ai addu'o'in da ake yi ba sa karɓuwa. Za ka ji suna faɗa irin wannan, su ce yiwu ana ta magana addu'a, ai ba addu'a ba ta magani. Wannan kuskure ne da jahilci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Imam al-Hakim ya rawaito ya faɗa mana cewa addu'a ta mutum musulmi mumini tana da halaye guda uku. Ko dai Allah ya baiwa mutum abin da ya roƙa, ka ce Allah ba ni kaza, Allah ya amsa ya baka wannan abu. Hali na farko kenan. Hali na biyu shine ko dai Allah Maɗaukakin sarki ya zan bai baka abin da ka roƙa ba, amma zai kawar ma da wata musiba ko wani bala'i da zai afka maka ko zai afka wa iyalinka ko dukiyarka. A dalilin wannan addu'a sai Allah ya kawar da shi. Kaga an amsa addu'ar amma ba ta hanyar baka abin da ka roƙa ba. Hali na uku ya zan ba a baka abin da ka roƙa ba, ba a kawar da wani abu ba wanda zai afka maka, sai dai an baka lada madadin wannan abin da ya same ka. Ila rashin lafiya ta dame kana ta roƙon Allah, Allah ka yaye mu, Allah ka yaye mu, Allah ka bani lafiya. Lafiyar bata samu ba, amma Allah ya baka ɗimbin lada a madadin rashin baka wannan lafiya. A hadisi da mutum zai je lahira ya ga lada mai yawa, shi wannan daga ina? A ce addu'ar da kake yi ce ba amsa maka ba. Sai ya burin ina ma ba a karɓa mai addu'o'in da yake yi. To don haka waɗannan addu'o'i da muke yi suna amsuwa a wajen Allah. Dalili kuwa akwai abubuwa da dama da in mutum ya ji su wanda ake yi na ɓanna da tuggu da sharri da ake shirya wa musulmi, ko ake shirya masa shi karan kanshi, ko ake shirya wa al'ummarsa ko ƙasar shi, zai gane cewa in ba dan sababin addu'a ba da yanzu an gama da shi. In ka kalli yanayin ƙasarmu da yadda take tafiya, wata irin ƙasa ce mai wahalar sha'ani. Na farko dai mutanen cikinta, talakawa da shugabanni, da malamai da wanda ba malamai ba, maza da mata. Mutanen Najeriya wasu irin mutane ne daban, suna da wahalar sha'ani, sai 'yan kaɗan daga ciki. Sannan uwa uba za ka ga cewa mulkin ƙasar yana tafiya ne a kaikaice, ba daidai ake tafiyar da abin da ya shafi mulka al'umma a wannan ƙasa tamu ba tun daga lokaci mai tsawo. Haka za ga shugabannin ba su damu da talakawan ba, talakawan ba sa son shugabannin. Sannan kuma za ga akwai masu bukatu da yawa na duniya waɗanda bukatun da ana yaƙi a kansu a wata ƙasar. Yanzu mutanen da suke son mulkin ƙasar nan a wannan yanayin da muke ciki, kakar siyasar da za mu dosa nan da shekara 2, kowa cikin mu da za a ce lissafo masu son mulki wanda ka hararo, wanda ka sani, sai ga ka faɗi mutum biyar, shida, bakwai. To kowanne daga cikinsu a shirye yake ya da abin da zai ta hanyar ya samu mulkin wannan ƙasa. Ƙasa mai irin wannan ƙalubale, kaga ana zaune ba a yaƙi, kai ka san cewa addu'a ce da kuma kiyayewar Allah. Ai mun ga wasu ƙasashen da zaɓe aka yi ma wanda yake kai ya ce ba zai sauka ba sai da aka zubar da jini. Ko Cote d'Ivoire mun ga lokacin da aka yi zaɓen Alassane Ouattara da shi da ɗan takarar da suka, sai da aka zubar da jini, sai da ƙarfi aka cire shi, cai ba zai sauka ba, sai da ta kai an fara ba ta kashi. Mun ga irin yadda maƙociyar ƙasar mu ta Nijar, yadda tun da suka fara demokaradiyya wani farar hula bai bai farar hula mulki ba sai wannan shekarar. Sai abin ya to gaga sai a juyin mulki, sai wani abu ya zo. Duk irin waɗannan abubuwa yana nuna maka cewa addu'a da ake yi Allah yana karɓa. Saboda samuwar irin waɗannan da muke da su a ƙasa na kowa yana son mulki, kowa yana shirye da abin da zai iya ya ba da abin da zai ba da yi kaza, amma ga kuma an yi ba a yaƙi ba, sai dai a kashe mutane can a kashe can, amma abin da ake kira yaƙi yadda ake a wata ƙasa gaba a yi ba, kai ka san cewa akwai tasirin addu'a. Irin yanayin da ake ciki na yanzu, ko wannan harkar garkuwa da mutane da ake yi, in kana jin irin makaman da ke hannun masu wannan aiki da irin yadda tunaninsu yake, ba wai tunanin tuna Allah ko cewa za a mutu ko wani abu shi ba, yawa kadai in ba daɗi aka yi ba a cin masa. Kaga shi ma tasirin addu'a ne Abubuwan suke tsayawa irin yadda suke tsayawa din, da kuma yadda ake samu ana kama wasu ana ragewa. To da haka ne abin da nake so in ce, kada mu ji a ranmu cewa wai Allah baya karɓa addu'an mu, ko kamar yadda wasu ke faɗa. Mu dage mu ci gaba da yi. Allah Maɗaukakin sarki yana tare da mu, ko ba komai za ka samu ladan wannan addu'a domin ibada kai, kuma ka je lahira ka gamu da Allah Maɗaukakin sarki cikin farin ciki da jin daɗi. Tafsiri na Alƙur'ani abu ne da ya samo asali tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin manzon Allah na raye, shi ake saukarwa da Alƙur'ani, kuma da abin da sahabbai ba su gane ba sukan je su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya gaya musu. Wani abun kuma ba sai sun tambaya ba, domin tambayar su ce ta haifar da aka saukar da ayar. Kaga da an karanta ayar sun san abin da ake nufi da ita, domin tambaya suka yi sai Allah ya ce ce ne kaza. Wani sa'in kuma wani yanayi da wani hali da za su shiga zai sa a saukar da ayar, da haka nan ma suna da masaniya kanta. Amma da abin da ba su gane ba sai su tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma dama wannan shine abin da Allah ya umarci manzon Allah da yi na bayanin Alqur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya ce mun saukan maka da Alqur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da muka saukan musu. So manzon Allah ya bayanin Alqur'ani, ya karantar da shi, ya aikata shi a aikace. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shuɗe, ma'ana ina nufin ba manzon Allah ya wafati, sahabban manzon Allah sun ci gaba da karantar da Alƙur'ani da koya waɗanda suka zo baya, har an samu waɗanda suka yi fice a cikin sahabbai a ɓangaren tafsirin Alƙur'ani. Na san da yawa mun sani akan ambaci Abdullahi ɗan Abbas, a ɗan babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkar addu'ar da manzon Allah ya yi masa ta Allah ya sanar da shi addini, ya fahimtar da shi Alƙur'ani, ya sanya ya zama shakundum a ɓangaren Alƙur'ani, kuma yake da makaranta guda da yake karantar da tafsirin Alƙur'ani. Na san muna sanar da Abdullahi ɗan Mas'ud, wanda yake babban malami ne, babban sahabi ne mai daraja, masani na Alƙur'ani, wanda yake tafsirin Alƙur'ani kuma yake da makaranta ta tafsirin Alƙur'ani. Akwai irin Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu an, yana cewa saluni an kitabillah, ku tambaye ni dangane da littafin Allah, fa innahu laysa min ayatin illa wa qad araftu bi laylin nazalat am bi nahari. Yace babu wata aya a cikin littafin Allah face na sani da rana ta sauka ko da daddare, fi sahalin am fi jabalin. Na san lokacin da ta sauka a cikin kwari ne ko akan tudu ko akan dutse. Ma'ana wanda yana gwada sanin shi da Alƙur'ani. Da haka yake cewa a tambaye shi babu wata aya da bai san inda ta sauka ba, wanda ya yi fice a ɓangaren abin da ya shafi tafsirin Alƙur'ani. Daga nan aka gangaro zamanin tabi'ai, almajiran sahabbai, nan ma an samu manya-manyan malaman tafsiri irin su Mujahid ibn Jabr al-Makki, irin Sa'id ibn Jubair, irin su Ikrima Maula bin Abbas, irin su Tawus ibn Kaisan, Ata ibn Abi Rabah. Waɗannan manya-manya ne a ɓangaren tabi'a abin da ya shafi tafsirin Alƙur'ani. Idan mutum yana bin littattafan tafsiri zai ta ganin maganganunsu, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce. To haka tafsiri ya taho har ya kawo zuwa yau. Shi yasa cikakken tafsirin Alƙur'ani shine tafsirin da za a gina shi kan tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tafsirin Alƙur'ani da maganganun sahabbai da tabi'ai. Wannan shine cikakken tafsirin Qur'ani, shine at-tafsir bil ma'thur. Baya hana ka fahimci wani ba aya. Za a iya karanta aya ka fahimci wani abu a cikin ayar. Fahimta, Allah yana ba mutane fahimta, amma malamai na cewa sharaɗi kada fahimtar ka ta saba, ta ci karo da fahimtar waɗanda suka gabace ka akan wannan aya. In ka zo da wata fahimta a cikin aya kuma fahimtar ta ci karo da hadisi ko ta ci karo da fahimtar sahabbai, ijma'in sahabbai ko tabi'ai, to sai a ajiye ta a gabatar da tasu, domin su ne gaba da mu abin da ya shafi sanin Alkur'ani da hadisi. Akwai masu gurguwar fahimta, masu cewa dan me za ku dinga cewa a fassara Alkur'ani da hadisi a Yadda magabata suka fassara. Mu yanzu muna karni na 21, su kuma sun rayu tun can karnuka da suka wuce. A karni na hijiriya muna cikin karni na 15, ka ce mu fassara alƙur'ani da fahimtar wanda ya rayu karni na farko, ce ai wannan ba komai ba ne, baya kuke mai da mu. To masu irin waɗannan magana babu shakka ba san alƙur'ani ba. Shi alƙur'ani littafi ne na shari'a. Babban manufar ta saukar da alƙur'ani shine ya zama shari'a ga mutane, kamar yadda Allah ya faɗa: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sai Allah ce hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah ce taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Kaga alqur'ani karantarwa ne da tunatarwa da shiryawa, shine babban abin da alqur'ani yake, haske ne. To wannan shiriyar kuma manzon Allah shi yafi kowa saninta. Babu mai ja akan cewa manzon Allah ya fi kowa fahimta alqur'ani, ya fi kowa sanin alqur'ani. Hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito, an tambaye manzon Allah, an tambaye Nana Aisha kan halayen manzon Allah, tace kana khuluquhu alqur'an. Ai ɗabi'un manzon Allah shine alqur'ani. Ka karanta alqur'ani, duk wani abu nagari da alqur'ani ya zo da shi haka manzon Allah yake. Duk wani abu mara kyau da alqur'ani ya hana haka manzon Allah yake. To manzon Allah ya fi kowa sanin alqur'ani, ya fi kowa fahimta alqur'ani. Sai ya rayu da wasu mutane waɗanda ya karantar da su, almajiran shi. Kamar yadda yanzu muke faɗa, kun ga Ali bin Abi Talib cewa ke ku tambaye ni wata aya a cikin Alƙur'ani, kowace aya ce na san inda ta sauka. Sai ya rayu da irin su, aka sami irin su Abdullahi dan Abbas, waɗanda sun bi Alƙur'anin sun sauke, sun tambaye manya-manyan sahabbai. Aka sami irin su Abdullahi dan Mas'ud da muka faɗa da sauran sahabbai. Suka rayu da manzon Allah da yafi kowa sanin Alƙur'ani da shari'a, ya karantar da su Alƙur'ani tilawatan wa fahman wa ma'anan. Sannan su kuma suka ciri wannan abin daga manzon Allah suka karantar da almajiransu. To ta yaya kai yanzu da zaka zo a wannan karni ka ce zaka bi waɗancan fahimta abin da Alƙur'ani yake faɗa? Ba zai yiwu ba, saboda su sun zauna da wanda shi aka saukarwa da Alƙur'ani. Amma wannan baya kore, kamar yadda muka faɗa, baya kore fahimta. Ka fahimto wani abu a cikin aya, amma ita ma fahimtar ta zama kar ta saba wa abin da waɗancan na farko suke kai, saboda a samu ma'ana zabti, a samu abin da zai zama geji na tsayar da al'amura. Don aka ce kowa ya fahimci abin da ya ga dama alƙur'ani, to ɓata zai shigo da yawa, saboda ba wani ma'auni da za a tantance. Amma da ka kawo wata fahimta ƙarƙashin wata aya, sai a ce waye cikin magabata ya fahimci wannan aya da wannan fahimtar taka? Idan aka duba ga fahimtar ta saɓawa fahimtar ka ta saba fahimtar su, ce to wannan aya ba ma'anarta kenan ba, domin da ma'anarta ne da za su fi mu sani. Amma in fahimtar ka bata ci karo da tasu ba, ƙara fito da tasu ke ƙara bayyana mu'jiza alƙur'ani ke, ba wani malamin da yake ja akan wannan. Dan haka ma aka samu at-tafsir bir ra'yi, abin da malamai suke kira tafsir bir ra'yi al-mahmud. To dan haka insha Allah ta'ala, da taimakon Allah madaukakin sarki, abin da za mu yi a cikin tafsirin mu akan wannan turba za mu yi shi gwargwado: tafsirin Qur'ani da Qur'ani, tafsirin Qur'ani da hadisi, sannan tafsirin Alqur'ani da maganganun sahabbai da tabi'ai na ƙwarai. Tafsirin da muka yi na shekarar da ta wuce, duk da ba a masallaci aka yi ba, an yi shi online ne a Facebook da sauran kababen sadarwa na zamani. Mun tsaya cikin suratul Shu'ara, wanda in Allah yadda yanzu za mu ɗora, za mu tashi kan aya ta 105, kisar Annabi Nuh alaihi salam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون؟ إني
Manzanni. Idh qala lahum akhuhum Nuh, yayin da ɗan uwansu Nuhu ya ce da su, ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, haƙiƙa ni gare ku rasulun, manzo ne, ɗan aiki, aminun, amintacce. Fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ku yi min da'a da biyayya. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba na tambayar ku wani lada, wani sakamako, alaihi, akan wannan wa'azi da nake muku da gargaɗi. In ajriya illa ala rabbil alamin, ladana baya ko ina sai ga wajen ubangijin talikai. Fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ku yi min da'a, ku yi min biyayya. Wannan sura ta Ash-Shu'ara yana daga cikin abubuwan da take ɗauke da su lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar gaya masa irin abin da ya gamu da shi a tare da mutanen shi Qurayshawa. Annabawan da suka gabata sun gamu da irin wannan. Da haka ba wai manzon Allah ne farkon wanda ya gamu da irin wannan ƙalubale ba. Cikin kissar za mu ga gabanin wannan kissar ta Annabi Nuh, a cikin surar an ba mu labarin abin da ya sha Bani Isra'il, Annabi Musa, an ba mu labarin kissar Annabi Ibrahim, sannan aka zo kuma ta Annabi Nuh, wanda yake gwada maka cewa jerin yadda kissar ya taho a cikin wannan sura ta Ash-Shu'ara ba an jera ba ne gwargwadon zuwan annabawan, domin Annabi Nuh shine farkon manzo da Allah ya aiko a bayan ƙasa. Amma sai da aka kawo kissar Annabi Musa, kissar Annabi Ibrahim, sannan aka kawo kissar abin da ya shafi Annabi Nuh, dan ka gane cewa tartibin jerin ba wai an gina shi ba ne akan farkon zuwa, an kawo Annabi Musa da Annabi Ibrahim dan sun riga Annabi Nuhu zuwa. Ba haka ba ne, a nan ba a yi kiyaye wannan tartibi na zamani ba. Allah madaukakin sarki ce kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin, mutanen Annabi Nuh sun ƙaryata manzanni. A nan za mu ga Allah ce kazzabat, sai aka ce qaumu. Malamai suna cewa wannan qaumu din, wasu na cewa mu'annas ne majazi, shi yasa aka ce kazzabat. Wasu malamai suka ce a nan ana taqdiri kazzabat jama'atu qaumi Nuhin, lafazin jama'a din shi yasa aka ce kazzabat, ba ce kazzaba ba. Kazzabat qaumu Nuhin, mutanen Annabi Nuh sun ƙaryata al-mursalin, manzanni. Sai aka ce al-mursalin, manzanni, alhali manzo ɗaya aka turo musu, shine Annabi Nuh. Amma da Allah ya tashi bayani sai ce sun ƙaryata manzanni. Saboda me? Saboda abin da ya sa suka ƙaryata wannan manzan shine tunaninsu cewa ai ba yadda za Allah ya aiko mutum ya zama manzo. Da haka suna tunanin gaba ɗaya ba zai Allah ya aiko mutum ya zama manzo ba. Mai wannan tunanin kamar ya ƙaryata dukkan manzannin Allah ne, domin ai duk manzannin da Allah ya aiko mutane ne. Idan zan mutum yana tunanin ya za Allah ya aiko da mutum a ce ya zama manzo, kamar yadda Allah ya gaya mana sun faɗa a cikin Suratul A'raf: aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum. Allah ya ce ka gaya musu, kuna mamaki ne dan ambato ya zo daga Ubangijinku, tunatarwa da faɗakarwa ta zo daga wajen Ubangiji, ala rajulin minkum, daga harshen wani mutum daga cikinku, ko kuna mamaki ya Allah zai aiko mutum? To wasu malamai suka ce wannan mamakin da suke yi, suna ganin ba zai yi Allah ya aiko mutum ba, ƙaryata dukkan manzanni ne, domin dukkan manzanni mutane ne. Wasu kuma malaman tafsiri suka ce eh, an ce sun ƙaryata manzanni ne domin ai Annabi Nuh ya gaya musu cikin abin da zai gaya musu cewa shi manzo ne daga cikin manzannin Allah. Kina Allah yana da manzanni. Da haka yayin da suka karyata Annabi Nuh, sun karyata duk abin da ya ba da labari da shi. Cikin abin da zai ba su labari kuma akwai maganar manzannin Allah, akwai maganar Allah ne ya aiko shi. Sannan kuma ana cewa sun karyata manzanni domin duk abin da manzanni suke zuwa da shi iri ɗaya ne. Abin da Annabi Nuhu ya zo da shi shine abauta wa Allah shi kadai, shine abin da Annabi Musa ya zo da shi, shine abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, shine abin da Annabi Shu'aib, Annabi Salih, Annabi Hud, Annabi Lut, Dukkan annabawan Allah sun zo da abauta wa Allah shi kadai. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wa tajtanibu at-taghut. Mun aika wa kowace al'umma manzo akan me? Ku bauta wa Allah shi kadai. Da haka yayin da mutum ya karyata Annabi Isa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Annabi Ibrahim ko Annabi Ado, to ya karyata dukkan manzanni ne, domin duk da abu ɗaya suka zo. Ina ne ake samun bambanci? A wajen shari'a da hukunce-hukunce. Kun ga yanzu mu muna yin sallah, salloli guda biyar muke yi: asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Al'umman da suka gabace mu suna yin sallah. Mutanen Annabi Musa suna yin sallah, Annabi Ibrahim suna yin sallah, amma za ka samu mun sha bamban akan yadda mu muke yi da yadda suke yi. Muna yin alwala, al'umman da suka gabata suna yin alwala, kamar yadda hadisin Annabi Ibrahim ya nuna a cikin Sahihul Bukhari, lokacin da ya tafiya da matar shi, da suka je suka sauka gurin wannan sarki wanda zai iya ƙwace ta idan ya fahimci matar shi ce kuma ya kashe Annabi Ibrahim. Da haka da ya tambaye shi, ya kuke da wanda? Ya ce ‘yar uwata ce. Ya yi tauriya, saboda in ya ce matar shi ce, to kaga wanda yake so ya ƙwace matar mutum sai ya kawar da shi. To amma tun da ya ce ‘yar uwarsa ce, yana tunanin zai iya karɓar ta ba tare da ya kawar da shi ba. Da haka da lokacin da ya shiga gurin na Nasara, sai ta yi alwala, mahallin shahid kenan, ta yi alwala ta kama sallah. Kaga suna yin alwala, amma ba lalle yadda muke yi ba. Da haka wajen hukunce hukunce akwai bambanci. Wannan al'umma za ga abin da yake na shari'a da aka gaya mata daban-daban. Misali, ya zo a cikin hadisi, al'umman da suka gabata ba a halatta musu cin ganima ba, ba sa cin ganima. In an je jihadi an dawo, tara ganimar ake gaba ɗaya a guri guda. In ya zama ba wani ha'inci, an tara ganimar, kowa ya kawo abin da ya ɗauka, sai wuta ta sauka daga sama sai ta cinye ganima, shikenan. Amma mu wannan al'umma sai aka halatta mana ganima, kamar yadda manzo Allah yake faɗa. Al'umman da suka gabata, kamar yadda muka ce, suna yin sallah, amma akwai al'ummar da ba sa yin sallah sai a cikin masallaci, wuraren ibada, sai a wuraren ibadarsu. Mu kuma wannan al'umma, manzo Allah ce duk inda sallah ta riske ka, to an sanya maka ƙasa ta zama tsarki da kuma wurin sallah gare ka. Za ka iya yin taimama in ba ruwa kuma kai sallah a gurin. To don haka annabawa sun bambanta a gurin shari'o'i, gurin hukunce-hukunce, amma duk sun haɗa kan tauhidi kaɗai ta Allah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito yake cewa mu annabawa ikhwatul li'allat, yan uwan juna ne, babanmu ɗaya wa ummahatuna shatta, iyayenmu mata daban-daban, amma uba ɗaya muke. Me yake nufi? Tauhidi ɗaya muka zo da shi, amma hukunce-hukunce daban-daban ne. To da haka idan mutum ya ƙaryata wani annabi ƙwaya ɗaya, kamar ya ƙaryata duka annabawan. Shi yasa a musulunci ba ka zama musulmi sai ka yi imani da duka manzannin Allah, waɗanda ka sani da wanda baka sani ba. Inda wani zai zo ce shi musulmi ne amma bai yarda da Annabi Isa ba, me dalili? Ya ce ai na lura shine annabin da Kiristoci suka yarda da shi, har suke ce mai Allah, to ni ba zan yarda da abin da suke yarda da shi ba. Ko ya ce bai yarda da Annabi Musa ba, saboda me? Ce annabi ne na Yahudawa. Ko ya ce bai yarda da Annabi Lut ba ko Annabi Shu'aib, to a gurin a musulunci wannan ba musulmi ba ne. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba ma bambancewa a musulunci tsakanin wanda daga cikin manzannin Allah. To shi yasa a nan Annabi Nuhu suka ƙaryata, amma Allah ya ce sun ƙaryata dukkan manzanni da Allah ya aiko. Sai Allah yake ba mu labari yaushe ne suka ƙaryata Annabi Nuhu. Idh qala lahum akhuhum Nuh, yayin da ɗan uwansu Nuh ya ce da su, ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Ana ga mana lokacin da suke wannan ƙaryatawar shine lokacin da yake musu wa'azi. Allah ya ce akhuhum, ɗan uwansu. Anan ɗan uwansu a nasaba, domin yan uwantaka kala biyu ce: akwai yan uwantaka ta addini, akwai yan uwantaka ta nasaba. Wanda kuka haɗa iyaye, to wannan ɗan uwanka ne ta nasaba. In addini ya haɗa ku, ya zama ɗan uwanka a addini, ɗan uwanka a nasaba. Akwai kuma wanda ɗan uwanka ne a addini, ba ku haɗa iyaye ba, kakanninka daban nashi daban, amma addini ya haɗa ku, to kai ɗan uwan shi ne. Yan uwantakar addini ta fi ƙarfi, ta fi girma fiye da yan uwantaka ta jini, ta nasaba. To a nan Allah ce akhuhum, ɗan uwansu. Gashi kuma Allah ya gaya mana sun ƙaryata manzanni.
Kaga ashe dan uwansu ne ta nasaba, ba ta addini ba. Dan in ta addini ne ba dan uwansu ba ne, dan su sun karyata manzanni, shi kuma manzo ne da yayi imani da Allah, ya yi imani da kaɗai ta Allah. Da haka a nan dan uwansu ne ta ɓangaren abin da ya shafi nasaba. Sun karyata shi da ya ce musu ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Wannan ya nuna kenan ba yanzu ba ne farkon wa'azi, ma'ana a baya musu wa'azi. Shi yasa yanzu ke cewa ba za ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin Allah ba. Attaqwa shine mutum ya ji tsoron ukubar Allah, ya sanya a shamaki tsakanin shi da ukuba daga Allah, yayi abin da Allah ba zai mai ukuba ba. Shi yasa duk inda takawa ta zo a cikin Alqur'ani, ittaqullaha, ko a cikin hadisi, muna fassara ta da tsoron Allah, haka ne, amma fito da ma'anarta shine kiyaye dokokin Allah. Domin tsoron Allah shine yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah ya hana. In ka ce ku ji tsoron Allah, ka fassara ta, amma kuma in ana son ka yi tafsiri filla filla, to sai ka ce ku ji tsoron Allah bimtisali awamirihi wajtinabi nawahi. To a nan yana musu gargaɗi, ku ji tsoron Allah, kuma ana kiyaye dokokin Allah, ku zama masu bin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Saboda mai inni lakum rasulun amin, ni dangane da ku manzo ne amintacce. A nan ya faɗi dalilin da yasa yake musu wancan wa'azi. Abu na farko, shi manzo ne, shi yasa yake musu wa'azi, yake musu gargaɗi. Manzo ne da Allah ya aiko na ya zo ya karantar da su, ya kuma hana su abin da suke mara kyau. Don haka yake musu gargaɗi. Wajibin shi ne yake saukewa, Allah ne ya umarce shi da wannan aiki. Abu na biyu kuma, amin, amintacce ne. Ma'ana a zaman shi da su sun san yana da amana. Wannan amana da yake da ita, yana kiran su ne da ku duba amana ta, ba zan yi ƙari ga abin da Allah ya ce a faɗa ba, zan rage ba. Tunda kun yarda ni amintacce ne, to ku karɓi abin da na zo muku da shi. Wannan ya nuna amana sifa ce mai girma, kuma annabawan Allah sun sifatu da ita, har ma suna cewa Annabi Nuh ya shahara da amana, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shahara da cewa shi amintacce ne a cikin mutanen shi. Tun gabanin manzon Allah ya zama manzo, an mai shaida da amintaka. Lokacin da Abu Sufyan yake ba da shaida a gaban Hirakla, sarkin Rum, Abu Sufyan bai musulunta ba a lokacin, amma Hirakla ya kira shi ke mai tambaya kan manzon Allah. Cikin tambayar da ya yi masa yake cewa hal jarrabtum alaihi kadhiban, kun taba kama shi da ƙarya? Abu Sufyan ba musulmi ba ne a lokacin. Sai yake cewa a'a, amma dai yanzu mun yi alkawari da shi, muna yarjejeniya da shi, ba mu san me zai faru gaba ba, amma a baya dai ba mu taɓa kama shi da ƙarya ba. Sai Hirakala yake cewa ba zai ƙi yin ƙarya ga mutane bai wa Allah ƙarya. Ma'ana abin da ya sa ya tambaye shi wannan, duk wanda ya ƙi wa mutum ƙarya to ba zai wa Allah ba. Wannan yana nuna maka alaƙar mutum ya zama mai gaskiya hatta a mu'amalar shi da mutane. Idan ka zama mai gaskiya tsakaninka da mutane, to ba da za a yi kai gaskiya tsakaninka da mutane kuma ka zama tsakaninka da Ubangiji ba za ka yi gaskiya ba. Da haka Annabi Nuhu ya ce musu ni mutum ne da nake amintacce a wajen Allah Maɗaukakin sarki da wajen ku. Da haka Allah ya aiko ni kuma nake muku wa'azi. Fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Sai ya ƙara maimaita musu kasancewa ta manzo da nake muku gargaɗi da wa'azi, kasancewa ta amintacce a wajen Allah, don haka ba zan bai ƙarya ba, amintacce a wajen ku, ba zan gaya muku abin da ba haka ba, ku kiyaye dokokin Allah. Wa ati'un, ku yi min da'a, ku yi min biyayya cikin abin da nake gaya muku. A yake ya sake maimaita wannan jumla domin su ne ginshiƙai abin da ake so ga mutum: da'a ga Allah madaukakin sarki da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana mutum ya abin da Allah yake so kuma yayi yadda manzon Allah ya koyar. Sai ce wa ma as'alukum alaihi min ajri, ba na tambaye ku wani lada, ba na cewa ku biya ni. Wannan kuma duka annaba mun karanta wannan haka suke cewa. Ba wani annabi da ya zo da wa'azi in ya gama zai ce to ku biya ni dan na shiryar da ku, dan na faɗakar da ku. Babu wani annabi da yake roƙon haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zo ya gama karantarwar shi bai taɓa cewa Ya zo da addini ba, dan haka sai an sallame shi. Shi ma a nan abin da Annabi Nuhu yake faɗa, in ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na yana wajen ubangijin talikai. To me hikimar ka wannan a nan? Dan a gwada maka kai mai saurari cewa ba nauyi ya dora musu ba, ba nauyi ya dora musu ba. Da cewa yayi wannan wa'azi da na zo da shi, duk wanda ya karɓa sai ya ba da kaza, to wani sai ya bijire ba zai karɓa ba dan bai da wannan abu ko dan baya so ya bayar. To bai dora musu wannan nauyi ba. Da haka shi yana neman lada ne a gurin Allah, kuma duka manzannin Allah haka suka zo da shi, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da manzan Allah yake nema a wajen mu illa mu imani, mu gaskata shi, mu yi abin da Allah ya ce a yi. Shi ne abin da manzan Allah yake nema a gurin mu. To a nan shi ma abin da ya ga sai ce fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku yi wa Allah madaukakin sarki da'a, ku yi wa Allah madaukakin sarki biyayya. Wannan shine wa'azin da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi musu. To amma me ya biyo baya? Qalu.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين.
Na'am, cikin ayoyin da suka gabata za mu fahimci cewa duk wanda ya karyata manzo ɗaya to ya karyata dukkan manzanni. Wajibi ne akan musulmi mumini ya yi imani da dukkan manzannin da Allah ya aiko. Sannan a cikin ayoyin da suka gabata za mu ji irin salo da hanyoyi da annabawa suke bi wajen kiran mutanensu zuwa ga bautawa Allah. Kira ne cikin hikima, kira ne cikin lalama, sannan kira ne wanda yake ɗauke da saƙo da duk mai hankali ya waje bai bi. Sannan a cikin ayoyin da ya gabata har wa yau za mu ga abubuwa guda biyu wanda suka maimaita har sau uku, shine magana at-taqwa, ala tattaqun fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajri in ajriya illa ala rabbil alamin fattaqullaha wa ati'un. Wannan yana ka muhimmancin waɗannan abubuwa guda biyu, at-taqwa wa ta'a, kiyaye dokokin Allah da kuma yin da'a. Da haka ana son dukkan musulmi ya zama akan waɗannan abubuwa guda biyu. Sannan a cikin ayoyin da suka gabata za mu fahimci cewa yadda Qurayshawa suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, to haka manzannin ma da suka gabace shi sun gama da irin wannan ƙalubale. Sai Allah ce qalu, suka ce anu'minu laka, za mu yi imani da kai, wattaba'aka al-arzalun, alhali kaskantattu sun bi ka. Qala ya ce wa ma ilmi bima kanu ya'malun, to me ya sanar da ni abin da suke aikatawa? In hisabuhum illa ala rabbi, hisabun su ba ko ina yake ba face wajen Ubangiji na. Law tash'urun, da kuna ji, kuna fahimta, kuna ganewa. Wa ma ana bi taridil mu'minin, kuma ni ba zan kori mu'minai ba. In ana illa nadhirun mubin, ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi kuma mai bayyana gargaɗi ga mutane. Lokacin da Allah ya ba mu labarin sun karyata shi, da Allah ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, to kamar mai saurare yanzu yana saurare ya ji me ya faru. Shine sai Allah ya fara ba mu labarin abin da ya faru. Sun karyata shi, a can sai aka hakaito mana maganganun da ya gaya musu. To su me suka ce? Sai Allah ce qalu, suka ce anu'minu laka, za mu yi imani da kai, wattaba'aka al-arzalun, alhali wawu ɗin nan wawul hali ce, alhali makaskanta sun bi ka. Wannan zai sa ba za mu yi imani da kai ba. Wanda yake gwada kenan ba farkon wa'azin ba. Tun farko Annabi Nuhu ya yi wa'azin tun farko, har an samu wanda sun yi biyayya, sun mai da'a, sun bi shi. Sai dai suwaye suka bi shi? Su ne wanda ake ganin makaskanta. Wani irin kaskanci suke nufi a nan? Galibin malaman tafsiri sukan ce abin da suke nufi da kaskanci a nan, mutanen da suke ba talakawa, mutanen da ba su da komai, mutanen da suke ƙananan sana'o'i, shi ne abin da suke nufi. Da haka su kuma manyan gari ne. In ana maganar wadata, su ne masu wadata. In ana maganar mulki, su ne masu mulkin garin. To ya za mu yi mai ma da'a mu bi ka, Ka zama jagora, shugaba, muna tafi kan addinin ka, alhali kuma duk mabiyanka makaskanta ne. Wanda yake nuna maka girman kai, cewa su ba za su yi da'a su biyayya ba. Kuma wanda yake daɗa bayyana maka cewa mabiya annabawa galibin su mutane ne da suke na ƙasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Makka yana wa'azi, waɗanda suka karɓi da'awarsa za ka tarar cewa akwai bayi irin su Bilal, akwai raunana irin su Ammar, akwai baƙi irin su Suhaib, irin su Zaid bin Harisa, wanda ya sa su ma kafiran Makka suke cewa ya za a yi mu zauna da waɗannan mutane, ya za a yi mu zauna daidai da waɗannan? Da haka in dai har kana so mu yi imani da kai, ka kori waɗannan talakawa, ko ba za mu yi zama tare da kai ba. To wannan ɗagawa ce ta masu mulki da masu kuɗi, kuma galibi su suka fi yin faɗa da gaskiya. Galibi ana samun masu kuɗi, ana samun masu mulki muminai bayan Allah, amma galibi sun fi yin faɗa da gaskiya fiye da wanda suke talakawa, waɗanda suke ba su da abin hannu. Don haka a nan ma sai suke cewa mu ba za mu bi ka ba, alhali makaskanta ne suka bi ka. Tunda makaskanta ne suka bi ka, to mu ya za mu bi ka? To sai ya ba su amsa. Qal, sai ce wa ma ilmi bima kanu ya'malu. To ni me ya sanar da ni abin da suke aikatawa? Ma'ana ina gami na da aikin da suke. Idan wancan yana sana'a kaza, wancan yana sana'a kaza, wancan yana kaza, ina gami na da sana'o'insu? Ban da alaka da wannan. Ni abin da nake da alaka abu na zahiri da suka bayyana. A zahiri sun yi imani, sun karɓi abin da na zo da shi, wannan shine alaka ta da su. Amma ba aiko ni ba in shiga in bibi cewa wane sana'an me yake, wane yana da kuɗi ko wane bai da shi, wannan ba shine aiki na ba. Aiki na in isa musu da sako daidai da abin da manzo Allah ya ce umirtu an uqatila an-nas. Manzo Allah ya ce an umarce ni in yaki mutane, sai ce hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, sun yadda ni manzon Allah ne. Fa idza fa'alu dhalik, idan suka aikata haka, suka yi imani, suka yi kalmar shahada, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, jininsu da dukiyarsu sun tsaro da gare ni, ba ni ba taɓa dukiyarsu ko jininsu illa bi haqqil islam. Sai manzo Allah ce mai wa hisabuhum ala Allah, hisabun su yana gurin Allah. To nan ma Annabi Nuhu shine abin da yake faɗa musu, ba ni da alaka da abin da suke yi na sana'a, kuma sannan wannan wani abu ne da kuke tambaya da bai da amfani. Shi yasa ma Annabi Nuhu ya ce wa ma ilmi, me ya hada sani na bima ya amaluna da abin da suke ai bima kanu ya amalu da abin da suke aikatawa, dan ya nuna cewa hatta ku a faɗar wannan abin da kuka faɗa dan abu ne mara amfani. Dan idan mutum ya jahilci abin da bai da amfani ba abin zargi ba ne, bal abin da bai da amfani ma shi ake jahilta, shi ake jahilta. Abin da kuma ba daidai ba ne, bai kamata ba, shi ake jahilta. Sai ai ka san wani yana da kuɗi, ka ce ina ruwana, me ya haɗa ni da cewa yana da kuɗi ko bai da shi? Wannan abin da ka nuna na rashin sanin a nan shine abin yabo, saboda mai abu ne da baka da alaka da shi. To da haka Annabi Nuhu ya ce wa ma ilmi bima kanu ya'malun in hisabuhum illa ala rabbi. Damuwa ta shine addini ko shine imanin su. To imanin su in na ƙarya ne ma Allah ne zai hisabi, in na gaskiya ne ma Allah zai hisabi. To ina ruwana, in hisabuhum ba komai ba ne na hisabun su illa ala rabbi, face yana wajen Ubangiji na. Dan haka ne ba ruwana da halin da suke ciki na sana'a ko na rashi. Law tash'urun, kuma da kuna ji, da kuna ganewa, da kun gane cewa ba wanda ya kamata ku damu da shi ba, ba wanda ya kamata ku bibiya ba. Abin da ya kamata ku bibiya shine kuma ku yi imani ku gazgata. Amma magana cewa ƙarya suke yi, a magana cewa talakawa ne, wannan wani abu ne da bai dame ku, bai shafe ku ba. Sai ce wa ma ana bi taridil mu'minin, kuma ni ba zan kori mu'minai ba. Malamai suka ce wannan ya nuna sun nemi ya kore su. Daga cikin abin da suka nema, ba za mu yi imani ba sai ka kori waɗannan mutane. To shine ce wa ma ana bi taridil mu'minin, ni ba mai koran mu'minai ba ne. In ana illa nadhirun mubin, ni ba kowa ba ne face mai yin gargaɗi, mai bayyana wannan gargaɗi gare ku. Aiki na shine in karantar da ku, in gaya muku gaskiya, in ja hankalinku. Waɗannan sifofi guda biyu da nake da suna bayani da gargaɗi su ne abin da yake kaina, amma magana in kori wani wannan ba daidai ba ne. A cikin waɗannan ayoyi Za mu fahimci cewa mulki da dukiya suna iya sa mutum ɗagawa har ya ƙi gaskiya. Sannan za mu fahimci cewa mizani na gaskiya bai da alaƙa da samu ko rashi. Zai iya zama mutum talaka ne talak, amma a gurin Allah ya fi kowa. Zai iya zama yana da dukiya, amma a gurin Allah ya fi kowa. Kowanne ana iya samu. Sannan wannan yana nuna mana rashin hankali na waɗanda ba musulmai ba, shine ba sa yin abin da ya cancanta. Ina ruwansu da cewa a koruwa da wani? Cewa fa aka yi ka kiyaye dokokin Allah, kai wa Allah da'a, ka bi Allah. To ina magana cewa a koruwa ne? Shi wani ai Allah ne halicce shi ma, ana buƙatar ya bi Allah. Sannan wannan yana nuna mana cewa annabawa daga cikin sifofinsu mabayyana akwai annizara, shine gargaɗi da jan hankali zuwa ga abin da yake daidai. Sai Allah ya ce mai ƙalu.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون، فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون، ثم أغرقنا بعد الباقين.
Na qalu, sai suka ce, la in lam tantahi ya Nuh, idan baka hannu ba ya kai Nuh, la takunanna min al marjumin, zaka zama cikin jefafu. Qala, sai ce, rabbi inna qaumi kazzabun, ya Ubangiji, hakika mutane na sun karyata ni. Faftah baini wa bainahum fathan, ya Allah ka yi hukunci tsakanina da su hukunci, wa najjini, ka tseratar da ni, wa man ma'iya minal mu'minin, da waɗanda suke tare da ni daga cikin mu'minai. Fa anjayna, Allah ya ce muka tseratar da shi, wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa wanda yake makare da mutane da dabbobi. Summa aghraqna ba'dul baqin, sannan bayan haka muka halakar da sauran. Ma'ana bayan annabi Nuh ya yi musu bayani na cewa wancan abin da suke nema ba daidai ba ne, bai kamata su shagalta da shi ba, abin da ake kiransu shine su yi imani su gaskata Allah. Allah ya ba mu labari a cikin suratu Nuh na cewa annabi Nuh ya yi waɗannan mutane gargaɗi da duk hanyar da ta dace. Ya yi musu gargaɗi da rana, ya yi da daddare, ya yi a fili, ya yi a ɓoye, ya yi a kowane lokaci da ya kamata ya, amma sun ƙi yin imani. Da haka bayan ya yi wannan, sai ma aka zo matakin da suna mai kashedi, la in lam tantahi ya Nuh, ya kai Nuhu, in baka hannu ba, la takunanna minal marjumin, zaka zama cikin jefaffu. Nan malaman tafsiri galibi suna nufin waɗanda suka ce galibi ana nufin marjumin, waɗanda za a jefe da duwatsu har su mutu. Ma'ana za mu jefe ka, za mu kashe ka. Wannan sun zama ba za su iya kare abin da suke kai da hujja ba, sai suka koma kan yin faɗa da mulki da nuna mulki da iko da ƙarfi. Kuma dukkan haka ɗabi'a dukkan wani mara gaskiya take. Idan ya gagare kare abin da yake da hujja, to sai kuma ya koma abin da yake yi na ƙarfi, cewa a kore shi da gari, kamar da aka gaya wa annabi Shu'aib, aka gaya wa annabi Lut cewa mu kashe shi, kamar da aka gaya annabi Salih, kamar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shi ba komai ba, irin waɗannan abubuwa na ƙarfi. Da haka nan ma suka koma zuwa ƙarfi. Da annabi Nuhu ya ji an kai wannan mataki, kuma Allah ya riga ya mai wahayi cewa ba waɗannan mutane ba za su yi imani ba, to sai ya ce, rabbi inna qaumi kazzabun, ya Ubangiji, hakika mutane na sun ƙaryata ni. Wannan shimfiɗa ne na abin da zai biyo na addu'ar da zai yi. Can in ka koma cikin suratu Nuh, za ga yayi addu'a, qala rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Allah, kada ka bar wani daga cikin kafiri a zaune a gida. Allah, ka halakar da su. Allah, ka kawar da su. Innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Allah, in ka bar su za su tabbatar da mutane ne, kuma ba za su haifi kowa ba sai fajiri wanda yake mai yawan butulcewa Allah. Da haka annabi Nuhu ya riga ya kai makura, ya fahimci cewa waɗannan mutane ba za su yi imani ba. Da haka sai ya addu'a. Bayan ya addu'a sai ce, faftah baini wa bainahum fathan. Allah, kai wani hukunci tsakanina da su hukunci. Shi ne ka koma cikin suratul Qamar za ga abin da yi.
Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Ya kira Ubangiji shi, ya Allah, an fi ƙarfi na, an rinjaye ni. Allah ka agaji. Ya ce anni maghlubun fantasir. Sai Allah ce fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir. Sai muka buɗe kofofin sama bima'in, da ruwa, munhamir, wanda yake zuba kamar da bakin ƙwarya. Wa fajjarna al-arda uyunan. Muka fito da idanun ruwa a ƙasa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Sai ruwa ya haɗu ta sama da ta ƙasa ala amrin, bisa wani lamari, qad qudir, da an riga an tsara shi. In ka koma cikin Suratu Yunus, za ga inda ma ruwan ya fara fitowa daga tanderu ne na yin gurasa. Dan a nuna ma cikar ikon Allah, wuta da ruwa ba sa haɗuwa. To sai ga ruwa ya fara fitowa daga inda wuta take ci. Dan a nuna ma a yau an zo lokacin ikon mai iko, sun zo ƙarƙashin akza azizun muqtadir. Da haka sai ruwan sai zama wutar ta fito da ruwan ya fito daga cikin wuta, tana aka fara fito da ruwan. Da haka Allah ya ce wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Sai Allah ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Muka ɗauke su akan wani jirgi wanda aka yi da katako da kusa, jirgi da aka sassaka. Dan komai da ka gani sababi ne, amma Allah ne mai kaddara koma. Ga ruwan ta sama, ga ta ƙasa, amma waɗancan Allah ya ce kai ya taɓa su. Dan haka za su wuce, ba abin da zai same su. Shine a nan annabi ya ce wa najjini wa man ma'iya min almu'minin. Allah ka tseratar da ni da wanda suke tare da ni daga mu'minai. An yi ta maganganun adadin wanda suke imani da shi, amma dai adadi ne da yake bai da yawa, adadi ne kaɗan. Allah ce fa anjayna, sai muka tseratar da shi, wa man ma'a, da waɗanda suke tare da shi, fil fulkil mashhun, cikin wannan jirgin ruwa al mashhun wanda aka cika shi da mutane da kayan da dabbobi. Cikin Surat Yunus an ba shi umarni ya ɗauki ma'ana komai zaujai nisnaini, ya ɗauki jinsi guda biyu. Da haka komai aka ɗiba da dabbobi da mutane da wanda suka yi imani. Duk wanda kuma bai imani ba, ba ɗauke shi ba. An bar ya bar 'ya'yan shi wanda ba su yi imani ba, ko ya bar ɗan shi wanda bai imani ba. Dan ba'adul baqi. Sannan sai muka hallakar da wanda suka rage. Aka yi ruwan tufana, duk gaba ɗaya aka waye gari waɗannan mutane sun mutu, sun zama kamar ba a yi su ba. Allah ya halakar da su saboda abin da suka yi na ƙaryatawa da ƙin bin umarnin Allah madaukakin sarki. Cikin waɗannan ayoyi akwai nuna mana cewa idan mutum ya gaza kara abin da yake yi da hujja, sai ya koma magana ƙarfi da cewa ai amfani da mulki da ƙarfi. Sannan yana gwada mana irin yadda aƙiba ƙarshe na duk wanda suke ƙaryata manzanni da annabawa, to ƙarshen su ne zuwa ga halaka, kamar yadda Allah ya halakar da waɗannan. Abin da muka karanta na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana, ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu